شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicci na farko na ƙarshe, wadda ya ƙaddara halittan komai ya kuma shirya ma komai yadda yake so ya kasance. Tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen dukkan halittan da Ubangiji ya halitta, Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsira da aminci su tabbata kuma su kai zuwa ga dukkan iyalansa da sahabbansa ba tare da ware ko ɗaya daga cikinsu ba. Hakanan kuma ya kai zuwa ga dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, a jiya malam ya tsaya mana a karatu a cikin aya ta 17 ta Suratul Waqi'a. Da yardan Allah kuma yau za mu tashi akan aya ta 18. Sai dai kuma ina ganin alarama in ka koma ka ɗauko daga 17 zai fi, saboda ayoyin su fi ƙulluwa sosai. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون.
Na'am. A jiya mun fara bayani game da waɗannan ayoyi da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saukar kuma ya yi bayani a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a, inda Ubangiji ya yi mana bayani cewa zai kasa kasan mutane guda uku, domin haka ya kaddara kuma ka haka ya shirya, haka ya tsara. Ya ce akwai mutanen gefen dama, akwai mutanen gefen hagu. Waɗannan ya ce duka kaman bayaninsa duk yana tahowa kenan a tattafe. Sannan sai kaso na uku ya ce sabiquna sabiqun, waɗanda suke su ne 'yan gaban gaba, wato su ne jagora ta ɓangaren alkhairi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yabe su, kuma sai ya fara bayani game da irin ni'imomi da alkhairan da zai ba su a aljanna a lokacin da suka ji. Su nasu su ne kenan kamar za mu kira da sunan VIP na lahira, su ne wanda yake very important personalities na lahira. Matsayinsu daban ne, darajansu daban ne, albarkansu daban ne. Mun yi bayani cewa hadisai da dama sun zo sun yi bayani game da irin matakai ko kuma irin matsayi da mutum kan kai kafin ya fara tunanin ko kuma kafin kila ya shiga cikin irin wa'incan jinsi na mutane. Har ma wala Allah Ubangiji yakan iya ɗaukan wasu da alfarma da rahama irin tasa ya jona su da su irin wa'incan mutane waɗanda suke manyan bayin Allah ne. Daga cikinsu mun yi bayanan hadisai daga cikin waɗanda suka gabata. Akwai kuma wani hadisi da Bukhari ya rawaito wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa aka tambaye shi, Umar ya tambaye shi, ya Rasulullahi, shin wasu irin mutane ne waɗannan mutanen nan sabiquna sabiqun? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rijalun, wasu irin mazaje ne, amanu billahi, da suka yi imani da Allah, wa saddaqul mursalina, kuma suka gaskata manzanni. Sun yi imani da Allah, sun kuma gaskata manzannin Allah. Ma'ana in aka ce gasgatawa ba wai aiki ne na faɗi da baki ba kawai, a'a, aiki ne wadda gaɓoɓi ke nunawa 100%. To.
To irin mutane ne wanda suka yi aikin nan 100% suka kuma yi suka gabatar da aikin har Ubangiji subhanahu wata'ala ya yadda ya amshe su. Kuma ko su ma a ranar lahira ɗin a cikin sabiƙuna sabiƙunan akwai kuma wasu waɗanda suke na gaba-gaba. Ai kaman ka tafi unguwa ce irin ta gidajen mutane, misali ka tafi wata unguwa wadda take ta masu hali, mu ɗauka kaman a nan kusa-kusa mu ce GRA haka. In mutum ya tafi zai tarar ai unguwa ce dai duk wanda aka ce yana unguwan an san cewa ya kai daidai gwargwado wani mataki da ake mashi zaton cewa lallai ya shiga wani rufin asiri mai ɗorewa. Amma ko a cikin unguwannin akwai waɗanda sun fi wasu. Daga cikin irin waɗannan mutane za ka tarar akwai wanda yake ƙila yana da wadatar da tabbas in an haɗa shi da wani to wancan shi kuma ya zama lebura. To haka lahira ita ma take, duk da cewa sun kasance sabiƙuna sabiƙuna, ai akwai aikin da koda daga cikin mutanen ƙarshen ko mutanen farko-farkon suka yi ba za su kai matsayin wasu ba, wasu ba za su taka matakin da wasu suka taka ba. Ai akwai bayin Allah manya waɗanda yake siddiqin, waɗanda suke ba su gasgatawa, akwai su, akwai manzannin Allah da annabawan Allah. Ko yaya sahabbai da masu bibiya suke ba za su kai matsayin manzanninsu da annabawansu da suka gabace su ba. Ko a cikin annabawan da manzanni akwai guda biyar waɗanda suke su ne jagorori, waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaɗa masu matsayi ko kuma ya ɗaukaka darajansu, ya ce su ne ulul azumi minar rusul. Annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da annabi Ibrahim Khalilur Rahman, da annabi Isa ɗan Maryama, da annabi Musa, da kuma annabi Nuhu alaihim salatu wassalam. Wa'annan su ne gaban gaban kwata. To kuma ko a cikinsu sai Allah ya naɗa shugaba. Wannan shugaba kuma alhamdulillahi sai ya kasance shine manzanmu sallallahu alaihi wasallam. Ko a aljannan da za a basu za ka tarar akwai bambancin matsayi, har akwai wani wuri guda ɗaya tak ƙwallon kwal da Ubangiji ya zaɓa ya keɓe a cikin aljanna, wadda yake shine gaba ɗaya top hill na aljanna wadda take mafi ɗaukaka, waɗanda ake ba irin wannan bayin Allah. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ƙanƙantar da kai irin nasa ga Ubangijinsa yake cewa ina fatan in zama ni ne mazaunin wancan gida, in zama ni ne mai wancan masauki. Duk da cewa in Allah ya so ya da ya san cewa Allah ya bashi, amma saboda ƙasƙantar da kai irin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana cewa a riƙa taya shi addu'a. Shi yasa muke addu'o'in nan bayan kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi da'awati tammat wa salatul qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila. Kullum muka riƙa roƙon mashi wasila, wato wannan matsayi, wancan wuri, wancan bigire wanda yake halitta ɗaya tak za a ba daga cikin halittun da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, ya kaddara. To haka nan in aka gangaro bayan wannan masauki na waɗannan manyan bayin Allah, annabawa da mursalai, sai kuma a zo kan waɗanda suke bibiye da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wasu mazaje saboda irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda da lamarinsu, jama'a za su riƙa hango gidajensu kamar yadda ake hango taurari, haka za a riƙa nuna ana ga gidan wane can, saboda tsananin nisan da ke tsakanin shi da sauran mutane, ko kuma tsakanin shi da sauran al'umma na jama'an aljanu da mutane gaba ɗaya. Akwai irin waɗannan, irin waɗannan. To in aka je kuma kamar yadda faratu na jiya ya faɗi, za su shiga aljanna, za kuma su je. Shi yasa na ce alaramma ya koma ya ɗauko karatu daga baya, wanda aka ce za su kwanta a kan shimfiɗa lokacin da suka ziyarci junansu. Ga yara nan matasa suna kewayawa. Da aka ce matasa a nan, a fahimci wani abu, ba ana nufin matasa wanda suke ƙatti ko kuma wanda suke magidanta ba. A irin wannan mafi yawanci ba kasafai mutum kan so a ce magidanta ko kuma yaran da suka yi girma irin na balaga suna zirga-zirga a gidansa ba. In aka ce wildan, wato daga kalman walad, jam'i ne na walad, to kenan yara ne yan saffa-saffa waɗanda yake cike suna da ban sha'awa ko ga ida a gida, kakan ji daɗi ka ga irin wannan yara matasa 'yan ƙanana wanda ba su balaga ba suna kaiwa da komowa a gidanka. To irin waɗannan yara su ne za su yi ta kara kaina da kayayyakin shagali da kayayyakin jin daɗi. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin wannan aya, ya tsofu alaihim wildanun mukhalladun, yara Ƙanana ko yara 'yan matasa matasa saffa saffa za su yi ta kara kaina a tsakaninsu. Lokacin da 'yan aljanna suka zo suna fuskantar juna, za ka ga irin abin nan na mulki, irin abin nan da ko a duniya akan same shi gidan manya-manyan masu mulki ne, a ga leburori suna kaiwa da komowa domin hidimtawa da kuma darajta baƙin da suka zo da kuma mutunta masu gida. To haka abin zai kasance aljanna, za su yi ta kewayawa tsakaninsu. Da menene za su kewaya? Allah ya ce bi akwabin, za su riƙa kewayawa da wasu irin kofuna. Akwab jam'i ne na kalman kob, wato kofi kenan. Kun ga kenan Malam Bature shi ma ya je wurin Larabawa ne ko ya aro wannan kalma ta kofi da yake amfani da shi. To da irin wannan kofuna, wa abarik, da wasu irin butoci, irin butocin nan masu kama da jog wanda zaka ga bakin yayi tsawo, wannan shine abarik, daga ibrik, wato kalman buta. Wa ka'asin, da wasu abubuwan zubawa, wato kofuna ne ko kuma masu kama da kofuna ko wasu tuluna na zuba abu. Menene za a zuba a ciki? Min ma'in, daga cikin na giya ne wadda yake mai gudana, wato giya wadda yake kowane lokaci akwai, kowane lokaci baya karewa. Mafi yawanci in aka ce ka'as, ana nufin wani abu ne wadda aka zuba shi da wani abin sha a ciki. To amma yaya aka yi ko za a ce giya ne a ciki? Ayar da ke gaba ita ce ta tabbatar da haka. Allah subhanahu wata'ala ya ce la yusaddauna anha, ba a sanya masu wani raɗaɗi ko jin ciwo ko wata damuwa ba su sha wannan abin shan, kamar yadda giyan duniya take. Wani lokaci ka ji giyan wari ma take yi, amma kai mamaki ka ga ɗan adam ya ɗauka yana kwankwaɗanta. To babu wata damuwa a cikin irin wannan giya. Daga suda, kalman suda, babu wani ciwo ko damuwa ko zazzaɓi ko wani damuwa da ke tattare da wannan giya. Shi yasa da Ubangiji ya ce kakka sha giya a nan, kaga ashe akwai tanajin da aka yi maka ga wadda suka yi biyayya ga Allah, ba su sha ba ko kuma ba sa sha, in suka tafi suna sha'awa akwai. Wala yunzifun, ba kuma za su yi jiri ba, ba za su yi tangaɗi ba, ba za su kwale ba, ba za su zama suna sumbatu ba. Domin ɗan giya ɗabi'arsa shine in ya sha giya ya ta faɗin abubuwan da suka zo bakinsa ba tare da tauna su ba. Yana iya buɗe baki ya zagi kowa, yana iya faɗin buɗe baki ya tona wani asirin da ya shafe shi ko ya shafi 'yan uwansa. Shi yasa mafi yawanci duk lokacin da ake buƙatan jin wani sirri, musamman in wadda ake son a ji sirrin daga gare shi ya shafi yana shaye-shaye, to mafi yawanci akan tarbe shi ne, masu neman jin sirrin sukan tarbe shi ne a daidai lokacin da aka ga ya kwale din. Ba kuma za su riƙa tambele ba irin yadda masu shan giya suke tambele, domin in kuka lura mai shan giya in ya kama shan giyansa to yakan riƙa ganin komai, yakan riƙa ganin kowa a sama ne. To a lahira ko da sun sha ba za a sami irin wannan matsalan tattare da su ba. Allah ya ci gaba da bayani cikin alkhairan da za su samu, ya ce wa fakihatin, akwai kayan marmari kuma. Kun ga kayan marmari wasu abubuwa ne masu darajan gaske, masu alkhairi tattare da su kunshe. Mimma ya takhayyarun, a'a ba wai kawai za a kawo musu kowane iri ba ne, ba za a kawo musu dole su ci daga ciki ba ne, a'a mimma ya takhayyarun, na daga su da kansu abin da suka zaɓa. Suna da sample, an kawo menu sun gani, an kawo tsarin waɗanda suke nan sun gani, sun gani da idanunsu. Daga nan kuma sai su ce to muna buƙatan a kawo kaza, a kawo abu kaza, a kawo siffa iri kaza, a kawo irin siffa kaza, sai abin da suka ga dama za su faɗa. Ma'ana wannan wani daraja kenan, ɗaya daga ciki ko kaɗan daga cikin darajojin da wadda ke VIP in aljanna yake samu. Wanda ba a VIP yake ba, za mu gani cikin ayoyin da ke tafe, za mu ga shin su nasu su ma zaɓa suke yi ko a'a ana kawo masu ne daga ciki su zaɓa, ko su zaga su ɗauki wanda suke so. Su wannan su suke faɗan specification ɗin abin da suke so, su suke faɗan tsarin yadda suke son abin ya kasance, zai kuma kasance akan haka. Walahmi tayrin, sannan akwai naman tsuntsu, tsuntsaye ko kuma a ce tsuntsu, mimma yashtahun, na irin abin da suke so, irin abin da suke sha'awa. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya taɓa tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, shi wannan tsuntsun ya yake ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi tsuntsu ne wanda yake girman shi kaman Tozon raƙumi ko kwatankwacin haka. Naman shi yana da daɗin gaske. Ya yi wa Sayyidina Abubakar bayani da kuma irin daɗin da ke tattare da irin wannan tsuntsu, har Sayyidina Abubakar yake cewa, ya Ubangiji Allah, ka samu dace, ka samu ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai kana ciki tuntuni ma, kana damun kanka, kana cikin waɗanda za su ci wannan tsuntsu. Me yasa ake yawan faɗin naman tsuntsu ne a aljanna? Me yasa ba a faɗi naman bunsuru ba? Me yasa ba a faɗi naman ƙadduwa ba? Me yasa ba a faɗin naman sanuwa ko naman raƙumi? Saboda naman tsuntsu da kuma naman ƙananan dabbobi sun fi lafiya, sun fi gina jiki, sun fi taimakon jiki, kamar yadda ake yawan faɗin kayan marmari saboda irin alkhairansu da kuma irin gwargwadon abin da suke yi na gyarawa da tsare jikin ɗan adam. Kuma aljanna wuri ne na dawwama, wuri ne da ke buƙatan jiki ya ci gaba da ɗorewa da tsarinsa da kuma kyansa yadda ya kamata. Saboda haka shi ya sa nama sai ku ga gwargwadon girman dabba, gwargwadon yadda lafiyar naman take raguwa. Misali, naman rago sai ya fi naman sanuwa lafiya a jiki, sai kuma ku ga ya fi shi tsada ko a wurin sayarwa. Naman sanuwa sai ya fi naman raƙumi kyau da tsada a wurin sayarwa, saboda ya fi shi daɗi, ya fi shi lafiya, bisa ga yadda masu harkar lafiya suke ta faɗi, ko kuma in ce waɗanda suke magana abin da ya shafi nama. Saboda haka gwargwadon girman dabban, gwargwadon kuma yadda naman ta yake zama ana nisan tashi da ɗan aljanna. Sai dai in shi ne ya buƙata, ya ce yana bukatan aje a kawo mai naman sa, don daman yana matuƙar son naman sa a lokacin da yake duniya, sai aje a kawo mashi. Amma tabbas ni na tabbata Ubangiji subhanahu wata'ala a daidai irin wancan bigire ya fi ɗan adam sanin abin da ya fi kamata ɗan adam ɗin ya so, shi yasa yake faɗin abin da yake faɗi ɗin. Saboda shi ya halicci ɗan adam, ya ƙaddara kuma ya sanya mashi soyayyen naman rago ko naman sanuwa a duniya. To kuma yanzu shi ne zai ƙaddara mashi san naman da ya fi dacewa da shi a lahira.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
Wa hurun ain, da masu fararen idanun nan, wadda yake fararen idanu, wadda yake bakin da ke jikinsa shi kuma ya turi ya yi baki kirin, wato matan da ke cikin gidan aljanna. Yaya siffansu take irin waɗanda za a ba irin wa'ancan sabiƙuna sabiƙuna ɗin nan? Ya ce ka amsalin lu'ulu'il maknun, ai kai ka ce lu'ulu'u ne, diamond, wadda aka katange shi, aka ɓoye shi, aka lulluɓe shi. Diamond ɗin da ke waje za ka zo ka tarar da shi yana walwali, yana ƙyalƙyali, amma wanda ke lulluɓe daga cikin ƙwansansa, ko aka rufe shi a cikin akwati, ko aka alkinta shi a cikin wani wuri wanda yake lulluɓaɓɓe, da ka buɗe shi, irin walƙiyar da zai fara yi a idanunka, za ka ga ba irin walƙiya ba ne na wanda yake ƙila da a ce can yana buɗe ne. Saboda haka a kowane lokaci suka kalli matan nan ko kuma aka kalli matan nan, to irin gani da ake yi kwatankwacin kaman diamond da ka buɗe shi wal, haka za ka riƙa ganin ƙyalƙyalinsa da alkhairinsa da ni'imansa tattare yana bulala mutum. Wannan yana daga cikin irin garan da za su samu na nasu matan. Ubangiji Allah ka samu a cikinsu. Jaza'an, wannan abu da aka jajjero a baya duka ba wani abu ba ne face sakamako, bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa ne. Sun jajirce, sun yi iyakar iyawansu, sun yi ƙoƙari daidai gwargwadonsu, sun zaɓi lahira fiye da duniya, domin sun tabbatar cewa ita ce matabbata. Ba kowa ke samun irin wannan dacen ba sai wanda Ubangiji ya zaɓa. Sai ka ga mutum gaba ɗaya kullum kamar yana shirin ko yana jiran yaushe ne zai tafi lahira. Duk hidimomin da yake yi a duniya yana yi ne irin na mai ga shirye-shiryen zai naɗa tafiyan shi, zai naɗa kayan shi ya wuce. Amma wani za ka ga duniyan baya tunanin ko kuma baya ƙaunan dalilin da zai sa koda da magana a yi maganan cewa za a bar duniya. Gashi yana da imani, musulmi ne na ƙwarai, ga kuma shi wancan aikin da yake yi kullum yana shirin jiran ko ta kwana ne. To kun ga ko a nan ka san akwai bambanci tsakani.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Su waɗannan bayin Allah da suke ɓangaren BIP na aljanna, la yasma'una fiha, ba sa ji a cikinta lagwan, ba za su ji irin yasassun maganganun nan ba, ba za su riƙa jin tarkace irin na batsa ko kuma su riƙa jin wani abu da duk bai da kyau ba. Wala ta'azima, ba kuma za su riƙa jin zance irin na saɓo ba, ba za su ji shi ba. Wuri ne wanda yake natsatse. A to ka lura ko a duniya mana, kaga in ka shiga unguwanni waɗanda suke irin namu na almajirai da kuma yaku bayi, sai ka ga ko wurin tuƙi sai ka ga abu ya sha bamban. Tuƙi wannan sai ka ga abin ya sha bamban. Ka fito da abin hawa, wancan ya fito da abin hawa, to wancan ma baya ƙaunan ya baka ka wuce, zai kutso in ta kama ya goga maka ya akara, ko kuma a'a za ka wuce, gashi ya tabbatar za ka iya wucewa, amma sai zuciyar shi ta karanta mashi aiko sai ya riga ka wucewa ko ta halin kaka. To wurin ƙoƙarin ya wucen nan, kai kuma sai ka tura, sai ka ga kullum ba a yi hankali ba sai ka ga ana ta faɗa ana ƙorafi tsakanin mutane. Amma da za ka je irin unguwanni waɗanda suke sun rufu sun tada kai, da suka fito ɗin nan ba suna tunanin mene za su je su ci ba ne ko su samu wadda za su ci na yau, ko ba suna tunanin mene za su samu wadda za su ci gobe ba. Saɓanin wa'ancan da mutum yana tunanin ai ya fito da ka tare mashi saƙon ɗaya zai iya rasa abin da zai je nema. Shi ko wancan a gani yake yi shi hankalin shi kwance, da ya fito kana tahowa da abin hawa ya taho da abin hawa, sai kaga kana ya wuce, yana ce maka a kai wuce mana, a kai ma wuce, kaga ana girmama juna ana mutunta juna. To haka al'amarin yake. Ko lahira waɗanda tsuwar da ke cikin wannan yanki wato na BIP na manya sabiƙuna sabiƙuna, natsuwarsa daban ce da natsuwar da za ka samu a ko'ina a cikin aljanna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba za ka sami irin wannan ba. Menene za ka samu? Illa qilan salaman salama. Maganganu ne kawai za ka riƙa ji masu daɗi, salaman salama, wato kaman yanayi ne, siga ne na magana na ba za ka riƙa jin komai ba sai maganganu masu daɗi, maganganu na alkhairi. Sai dai ka ji sallama, ka ji maganganun alkhairi, ka ji hiran alkhairi, ka ji tattaunawa waɗanda suke maganganu irin wanda suka dace da manyan mutane kaɗai.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب.
Wa ashabul yamini, to ga nan an dawo kan mutanen damancin da su aka fara faɗi, to amma aka dakatar da su har sai an yi bayanin wanda suke 'yan gaban gaba kwata, wato sabiquna sabiquna. To an yi bayanin sabiquna sabiquna, yanzu an ɗauko su kuma mutanen hannun dama, tunda su mutanen kirki ne. Wa ashabul yamini, to su ko mutanen dama fa, ma ashabul yamin, shin ka san ko su wane ne ake cewa mutanen dama, ko amma dalla da mutanen dama? Duka wannan yana ɗaukan ma'ana. Fi sidirin, suna nan ƙarƙashin wata bishiya ta magarya ko bagaruwa. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi da yake cewa muna matuƙar jin daɗin wani lokaci abubuwan da mutanen ƙauye kan zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tambaya. Su in suka zo kai tsaye kalmar da ta fito bakinsu suna neman bayani shi suke yi kai tsaye, za su ce to ya Rasulullahi muna neman bayani abu kaza. Wani lokaci mutumin birni ko mutumin gari yakan ji nauyin yin wata tambaya saboda yana da wannan kawaicin, amma wadda dama bai san wani abu da ya shafi rufa-rufan magana ba, da ya zo zai tambaya ne gatsal kuma yana buƙatan a bashi amsa. Su ga sahabban manzon Allah sun kasance suna ta karanta ayan Qur'ani kullum ana ce masu gashi nan da wannan magarya ko kuma bagaruwa ga ta, sai Kullum suna karantawa, ƙila za su so su ji wani bayani game da wannan, amma wasu su sai suna tunanin a ma je mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayan, duk da cewa sukan yi tambaya. Sai ga wannan ba ƙauye ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na karanta ko na ji a cikin Alƙur'ani an yi bayani, an ce akwai bagaruwa, to amma kuma ita bagaruwa fi sabilillahi ce duk abin da aka faɗa ta cikin aljanna babu wanda bai mun ba, duk komi ya burge ni, komi ya yi mun, kuma komi yana bani sha'awa. To amma ni magaruwan nan ne da aka ce bagaruwa da ke da ƙaya, ko a'a ya za a yi maganan abin da ke da ƙaya kuma a cikin gidan aljanna a ce ƙarƙashin inuwanta za su zauna? Mun san tana da amfani, tana da alkhairai tattare da ita, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, to amma kuma ai tana da ƙaya. A aljanna a kai irin wannan abin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi a'a, sidirin makhdud aka ce. Makhdud shine wanda babu ƙaya a jiki. A dalilin haka wannan sahabi ya ce a nan mu ma sai muka ƙaru, muka ƙara fahimtar abin da ake nufi. Wa talhin, to wasu malamai sukan fassara kai tsaye sai su ce ayaba. To yana iya zama ayaba, yakan iya kuma zama kayan marmari ne wanda yake nonuwa ne, wani akan wani, wani akan wani, wani akan wani. Mambud, wanda yake cikakke tun daga saman shi har ƙasan shi, kayan marmari ne a jiki. To a aljanna akwai irin wannan kayan marmarin wanda yake in bayin da Allah da suka samu dama suka shiga cikin wannan aljanna, to za su samu ko irin wannan kayan marmarin. Wa zillin, sannan kuma da inuwa, wata irin inuwa mamdud wadda take tabbatacciya, kowane lokaci akwai ta. Ba za a ce yau inuwan ya ratsa ya koma zafi ya bullo ta can ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ce inuwa a cikin aljanna akwai inuwar da mahayin doki zai iya yin shekara 500 yana gudu ba tare da ya ƙure shi ba. Doki za a iya yin shekara 500 ana gudu ba tare da an tsallake wannan inuwan da ke cikin gidan aljanna ba. Kun ga inuwa ta girmama, inuwa ta ni'imta. Wa ma'in maskub, da kuma ruwa mai gudana. Daman kuma ruwa shine abokin rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ruwan nan yana da gudana kowane lokaci akwai shi, yana nan, kuma alkhairin da ke cikin wannan ruwa yana da yawa. Wa fakihatin kathira, haka nan da kayan marmari masu yawan gaske. Kun ga a nan akwai bambanci da waɗancan mutane da suke VIP. Sai aka ce mene? Mimma ya takhayyarun, na daga abin da suke zaɓa. Kun ga ko a yaya sai kaga akwai bambanci tsakani. To Ubangiji subhanahu wata'ala can muke buƙata ne, muke roƙo inda hali Ubangiji Allah mun kuma kasan zaka iya, to Allah ka kai mu ka ba mu.